Iran ta sha alwashin ɗaukar fansan kisan wasu manyan jami'anta, ciki kuwa har da Ali Larijani da kuma Ghulam Reza Sulaiman, wadda ake zargin Isra'ila ta kashe a har da ta kai a birnin Tehran a ranar Talata. Har-haren sun haddasa tashin hankali a cikin ƙasar, inda gwamnatin ta Iran ta ayyana makoki, tare kuma da jaddada cewa za ta ɗauki matakan da suka dace domin mai da martani. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewa duk da wannan babban rashi, tsarin shugabanci da na tsaron ƙasar na nan daram kuma ba zai rushe ba. Ya ce Iran na da cikakken ƙarfi da za ta kare kanta tare da tabbatar da cewa ta ɗauki fansa kan duk wata barazana. Rahotanni sun nuna cewa harin ya kuma yi sanadiyar mutuwar wasu manyan jami'an tsaro guda biyu, lamarin da ya ƙara tayar da hankulan jama'a tare da jefa yankin cikin sabon yanayi na fargaba. A yayin da ake gudanar da jana'iza da kuma zaman makoki, manyan jami'ai na gwamnati da na tsaro sun yi alƙawarin cewa za su ci gaba da kare ƙasar tare da ɗaukar dukkan matakan da suka dace domin hana sake faruwar irin wannan hari. Masana harkokin tsaro na ganin cewa wannan lamari na iya ƙara tsananta rikicin da ke tsakanin Iran da Isra'ila, musamman ma idan aka yi la'akari da yadda ɓangarorin biyu ke ci gaba da nuna ƙarfin iko ta hanyar hare-hare da kuma mai da martani. Haka kuma akwai fargabar cewa wannan rikici na iya shafar zaman lafiyar yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya, musamman ma idan ya rikide zuwa faɗa mai faɗi tsakanin ƙasashen. Duk da haka, jami'an Iran sun jaddada cewa za su ci gaba da amfani da hanyoyin diflomasiyya tare kuma da shirye-shiryen tsaro domin kare martabar ƙasar da kuma al'amuranta. Rahoton ya kuma nuna cewa ƙasashen duniya na ci gaba da sanya idanu sosai kan halin da ake ciki, tare kuma da yin kira ga ɓangarorin da suka kaucewa ɗaukar matakan da za su ƙara rura wutar rikici. Sahura Usman, FVM Hausa International.